Da haka mutum ya shige cikin ɗaki ya shararo ƙarya, ko daga cikin rubabbun malamai waɗanda ba su da ilimi na gane hadisi tabbatacce ko hadisi na ƙarya ko hadisi ingantacce, za ka iska malami ya ce ma za ka iya zikiri iri kaza a wannan wata mai albarka. Wallahi ƙarya ce. Kuma in mutum yana da ya zo da hujja da dalili da nassi ƙarara, ga inda hadisi ya samo asali, ga wanda ya rawaito wannan hadisi a cikin wannan littafi. Wannan shine fa addini, shine addini. Kuma ƴan uwa, mu kiyaye su dukkanin nau'i na bid'a idan aka yi bayani akan sa, mu kiyaye. Allah madaukakin sarki da ya tuno manzon tsira, sai da Allah ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." Annabi sai da ce: "Hal ballagt?" Yace masahabbansa, "Shin na isar muku da addini?" Annabi ya maimaita: "Hal ballagtu?" Na isar? Sahabbai suka ce ka isar. Har Umar yake cewa muna tausaya manzon tsira saboda wannan magana da yake faɗi. To kai yanzu ka zo ka kirkiro wata abu ka ce wai annabi ya ce ai kaza, annabi ya ce ai kaza. In mutum bai da mustawa, baka da ilimin gane hadisi tabbatacce, ba dole sai ka hudi ba ka ce kaza. Muna ji cikin gidan tele, muna ji cikin gidan radio, muna ji cikin hanyoyin sadarwa, musamman cikin hanyoyin sadarwa, abin da ya ƙara rurasa waɗanda ƙarairayi da ake jingina ma annabi sallallahu alaihi wasallam babu kamar wanga tawasul, wanga hanyar sadarwa, wani réseaux sociaux. Malami ya shararo ƙarya a tura ma mutane, kuma mutane saboda son alkhairi, saboda son rahama, saboda son aljanna, sai ka iske mutum yana ƙoƙari wajen aikatawa. A ce ma za ka iya yin zikiri kaza, za ka iya yin sallah iri kaza cikin dare kaza, za ka yi azumi nau'i kaza saboda wannan wata. Wallahi bai da asali. Annabi bai keɓance Rajab ya ce za a iya yin wata ibada ba ko wani zikiri ko wata sallah a cikin watan Rajab. Mu kiyaye bid'a. Wani zai ce shin sallah ce yayi ko azumi ne? Ta yaya za a ce ai mutum azaba? Ka duba Sa'id bin Musayyib. Sa'id bin Musayyib yana cikin masallaci wata rana, sai wani bawan Allah ya zo yana yin raka'atayil fajr, yana ta yin nafilfili, ya sallame, ya tashi, ya sallame. Sai Sa'id bin Musayyib ya kira shi yake cewa: "Ya kai bawan Allah, ka ji tsoron Allah." Wannan bawa da yake ana samu daga cikin waɗanda suke da kangara, yake cewa: "Ya Aba Muhammad, ayu'adhibuni Allahu ala salati? Yanzu ya Allah, ya kai Aba Muhammad, shin yanzu dan na yi sallah Allah zai bini azaba saboda na yi sallah? Ayu'adhibuni Allahu ala salati, dan na yi sallah Allah zai mini azaba?" Yake cewa: "La, wallahi Allah ba zai ma azaba dan kai sallah ba, walakin yu'adhibuka ala khilafi sunnah. Allah zai ma azaba saboda ka saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kayi sallah ko kayi dan azumi ko dan kayi zikiri, Allah ba zai ma azaba ba. Azabar da Allah zai ma saboda ka saba ma karantarwar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, saboda shine Allah ya aiko da addinin, shine Allah ya aiko da addinin. Shi bai ce ai ba, kai kuma kace ai. Yan uwa, muna son alkhairi. Wallahi da a ce abubuwan nan alkhairi ne, da waɗanda za ku gani suna gaba gaba babu kamar malaman sunna. Malaman sunna su ne ke ƙoƙarin duk wata sunna da annabi ya ce ai suna karantar da.